Cikin abokin fira na ba da wani labari wanda ya faru a Najeriya nan. Duk da ke za mu rubuta labari muna ɗan gyara shi don ya yi daɗin ko? Eh, amma dai ya faru a Najeriya nan. Wani mai arziki ne ya mutu, yayansa ya gaje dukiya, ya kori matar da ɗan daga gidan. Yana jin daɗi shi kaɗai. Da fensirin makaranta bai iya sai ma yaron. Yaro buƙata ta kai buƙata, lalura ta kai lalura, uwa ta ce ka je wurin babanka ka gaya masa. Daga CCTV ya gani, ya kira mai gadi ya ce wannan yaro in ka kuskure shigo gidan nan, bakin aikinka. Ya kwashi kuɗi ya ce ƙasar Turai ya yi aure, ya samu baturiya, ita matan 'yar kasuwa ce mai hali ce, mai kuɗi ce. Suka haɗa suka yi kamfani. Shekararsu 8 suka haifi 'ya'ya uku. To ƙarshe sai yanke shawarar transfer gaba ɗaya da shi da matar a dawo Najeriya. Don haka ya baro su da matar da 'ya'yan, ya kwaso arziki ya zo da shi, aka buɗe kamfani, aka yi komai, aka shirya, aka sa ranar buɗewa. Da yake babban mutum yana da alaƙa da manyan ƙasa, ya gayyato wasu daga Abuja, wasu daga Lagos, wasu daga Port Harcourt, wasu daga ko'ina, a zo a yi buki. Sannan matar ta taso da ita da 'ya'yan suka zo suka sauka Abuja. Shi kuma ya zo da shi da ita da yaran da direba suka tasar ma wancan garin da kamfanin yake. Ba zan faɗi sunan garin ba, inda za a buɗe kamfanin. Allah ya ce duk su ta lahira, direba ya ta lahira. Suka yi accident suka mutu ilahirinsu, direba ɗaya fita. Yanzu har da gado wancan dukiyar. Wancan gidan da aka ce kar ya kuskure, kar ya kuskure ya shiga, in ya shiga mai gadi ya rasa aiki, sai yanzu gidan na waye? Ashe yaro abin da bai gane ba, dukiyar Allah ke so a juya ba shi, sai haɗa ta da wannan azzalu. Ya je ya juyo masa ita Turai ya dawo da ita. Daidai lokacin shi kuma yaro ya fara kaiwa sakandare. Yana ƙarami ne, yana firamare ko domin sa ya rasu. To yanzu kuma ya kai sakandare, yanzu yake buƙatar tallafi, nan gaba kaɗan zai shiga jami'a, zai yi aure, ita ma mamarsa ta gode ma Allah. A cikin abokin fira na ba da wani labari wanda ya faru a Najeriya nan. Duk da ke za mu rubuta labari muna ɗan gyara shi don ya yi daɗin ko? Eh, amma dai ya faru a Najeriya nan. Wani mai arziki ne ya mutu, yayansa ya gaje dukiya, ya kori matar da ɗan daga gidan. Yana jin daɗi shi kaɗai. Da fensirin makaranta bai iya sai ma yaron. Yaro buƙata ta kai buƙata, lalura ta kai lalura, uwa ta ce ka je wurin babanka ka gaya masa. Daga CCTV ya gani, ya kira mai gadi ya ce wannan yaro in ka kuskure shigo gidan nan, bakin aikinka. Ya kwashi kuɗi ya ce ƙasar Turai ya yi aure, ya samu baturiya, ita matan 'yar kasuwa ce mai hali ce, mai kuɗi ce. Suka haɗa suka yi kamfani. Shekararsu 8 suka haifi 'ya'ya uku. To ƙarshe sai yanke shawarar transfer gaba ɗaya da shi da matar a dawo Najeriya. Don haka ya baro su da matar da 'ya'yan, ya kwaso arziki ya zo da shi, aka buɗe kamfani, aka yi komai, aka shirya, aka sa ranar buɗewa. Da yake babban mutum yana da alaƙa da manyan ƙasa, ya gayyato wasu daga Abuja, wasu daga Lagos, wasu daga Port Harcourt, wasu daga ko'ina, a zo a yi buki. Sannan matar ta taso da ita da 'ya'yan suka zo suka sauka Abuja. Shi kuma ya zo da shi da ita da yaran da direba suka tasar ma wancan garin da kamfanin yake. Ba zan faɗi sunan garin ba, inda za a buɗe kamfanin. Allah ya ce duk su ta lahira, direba ya ta lahira. Suka yi accident suka mutu ilahirinsu, direba ɗaya fita. Yanzu har da gado wancan dukiyar. Wancan gidan da aka ce kar ya kuskure, kar ya kuskure ya shiga, in ya shiga mai gadi ya rasa aiki, sai yanzu gidan na waye? Ashe yaro abin da bai gane ba, Dukiyar Allah ke so a juya mashi, sai haɗa ta da wannan azzalu. Ya je ya juyo masa ita Turai, ya dawo da ita. Daidai lokacin shi kuma yaro ya fara kaiwa sakandare. Yana ƙarami ne, yana firamare ko domin ya rasu. To yanzu kuma ya kai sakandare, yanzu yake buƙatar tallafi. Nan gaba kaɗan zai shiga jami'a, zai yi aure. Ita ma mamarsa ta gode ma Allah. A cikin abokin fira na ba da wani labari wanda ya faru a Najeriya nan. Duk da ke za mu rubuta labari, muna ɗan gyara shi don ya yi daɗin ko? Eh, amma dai ya faru a Najeriya nan. Wani mai arziki ne ya mutu, yayansa ya gaje dukiya, ya kori matar da ɗan daga gidan. Yana jin daɗi shi kaɗai. Da fensirin makaranta bai iya sai ma yaron. Yaro buƙata ta kai buƙata, lalura ta kai lalura, wata ce ka je wurin babanka ka gaya masa. Daga CCTV ya gani, ya kira mai gadi, ya ce wannan yaro in ka kuskure shigo gidan nan, bakin aikinka. Ya kwashi kuɗi ya ce ƙasar Turai ya yi aure, ya samu baturiya. Ita matan 'yar kasuwa ce, mai hali ce, mai kuɗi ce. Suka haɗa suka yi kamfani. Shekarar su 8 suka haifi 'ya'ya uku. To ƙarshe sai yanke shawarar transfer gaba ɗaya da shi da matar a dawo Najeriya. Don haka ya baro su da matar da 'ya'yan, ya kwaso arziki ya zo da shi, aka buɗe kamfani, aka yi komai, aka shirya, aka sa ranar buɗewa. Da yake babban mutum yana da alaƙa da manyan ƙasa, ya gayyato wasu daga Abuja, wasu daga Lagos, wasu daga Port Harcourt, wasu daga ko'ina, a zo a yi buki. Sannan matar ta taso da ita da 'ya'yan suka zo suka sauka Abuja. Shi kuma ya zo da shi da ita da yaran da direba, suka tasar ma wancan garin da kamfanin yake. Ba zan faɗi sunan garin ba, inda za a buɗe kamfanin. Allah ya ce duk su ta lahira, direba ya ta lahira. Suka yi accident suka mutu ilahirinsu, direba ɗaya fita. Yanzu har da gado wancan dukiyar. Wancan gidan da aka ce kar ya kuskure, kar ya kuskure ya shiga, in ya shiga mai gadi ya rasa aiki, sai yanzu gidan nawaye. Ashe yaro abin da bai gane ba, dukiyar Allah ke so a juya mashi, sai haɗa ta da wannan azzalu. Ya je ya juyo masa ita Turai, ya dawo da ita. Daidai lokacin shi kuma yaro ya fara kaiwa sakandare. Yana ƙarami ne, yana firamare ko domin ya rasu. To yanzu kuma ya kai sakandare, yanzu yake buƙatar tallafi. Nan gaba kaɗan zai shiga jami'a, zai yi aure. Ita ma mamarsa ta gode ma Allah.